الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها المسلمون. ‘Yan uwa musulmi, ina mana barka da kasancewa cikin wannan masallaci.
Barka, ina mana barka da aiwatar da sallah lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara sanya mana zaman lafiya a ƙasar nan tamu da ma sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Allah ya ba mu zama lafiya da abun da lafiya za ta rayu da ita. A bayan haka, mun kasance a wannan masallaci mai albarka domin gudanar da muhadara, wato nasiha na goron sallah da wannan ƙungiya mai albarka, wato Hisba, take kewayo cikin gari, masallatai masallatai take gudanarwa. Insha Allahu, wannan masallaci ta kasance a yau ita ce wanda za a gudanar da wannan muhadara mai albarka cikinta. Kamar yadda muka zo lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu aiwatar da wannan muhadara lafiya, ya kuma dacar da mu cikin abun da malam zai karantar da mu, ya ba mu ikon aiwatar da dukkan abun da yake na umarni ne, abun da yake na hani ne, ya ba mu ikon guje masa. A gurguje, insha Allahu, wadda zai gabatar da wannan muhadaran shine Malam Hamza Said Bakari, wadda sanannen fiska ne gare mu baki ɗaya a wannan masallaci, wadda a baya ma an sha gudanar da muhadara a wannan wurin. To, insha Allahu, shine zai gabatar da wannan muhadara. Allah ba shi ikon gudanarwa akan abun da yake daidai. Masha Allah. Assalamu alaikum. Malam, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, iyayena, ‘yan uwana masu girma da manyan malumarmu, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai ɗumbin tarihi, masallaci da ta jima tana tara albarkatu. Allah ya albarkace mu da albarkatunta. A wannan anguwa mai tarin albarka, a wannan dare Mai albarka, muna cikin dare na 11 ga watan Shawwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shekara 1442, wadda ya dace da 2 ga watar 5 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2021. ‘Yan uwa, maudu'i da aka ce mu tattauna a kanta ita ce istiqama. Kalmar istiqama kalma ce wadda take sananniya a wajen Larabawa, wadda asalin kalmar wato an kawo wasu harufa guda uku na farko, su ne alifun da sinun da ta'un, wadda malaman Larabci suke kirar wannan harufa da cewa hurufu talab wal balaga. Suna kiransu harufa ne na nema da kuma harufa ne na wato nuna kaiwa makura gwajar al'amari idan aka danganta ta da kalma. Wani lokaci idan aka kawo wannan kalma ɗin aka haɗa ta da fi'ili madi, ma'ana aiki da ta wuce, kamar misali idan ka ce gafara, ma'ana ya gafarta zunubai, sai a ce istaghfara, yana nemar gafara. Idan ka ce wato fataha, ya buɗe. In ka ce istaftaha, ma'ana ya nemi a buɗe masa. Idan ka ce ghalaka, ya rufe. In ka ce istaghlaka, ma'ana ya nema wato ya rufe wannan ƙofa ɗin. Kamar haka idan ka ce kama, ma'ana ya tsaya. In ka ce istaqama, ma'ana ya nemi tsayuwa akan abin da yake daidai. Shi yasa kalmar istiqama kalma ce wadda take da asali daga kama ya kumu qiyaman, wato kama ya tsaya, ya kumu yana tsayawa, kiyaman kuma tsayuwa. To idan aka ce kalmar istikama a Larabci, shine wato kalma ce da take nuna mubalaga, ba ta talab kawai ba, ma'ana na nemi in tsaya akan tafarki. Sa'annar kuwa kalma ɗin tana nuna cewa bayan ina nemar tsayuwa akan tafarkin, to na nace da wannan al'amarin matuƙar nacewa. Jama'a, muna fahimta? Wato bayan ka nema, to ka tsaya akan abun kuma da naci gwajar nemar tsayuwa na kai da fata, kana nan akan wannan neman, ko da ka ganka akan sai kana tsaye akan wannan tafarki, to amma ba za ka bar nemar Allah ya kara tabbatar da kai akai ba har ta ya atiyakal yaƙin, har sai ka ga mutuwa ta same ka akai. Shine ma'ana talab wal balaga, ma'ana kalma ce ta talabiyya, ta nema tare da kuma wato kaiwa makura gwajar wato nema ɗin. Allah ya fahimtar da mu. To menene mutum zai nemi ya saya a kanta, wadda wannan ko zai kai mu zuwa ga ta'arifi na istilahi? Idan aka ce istikama, ita ce wato mutum ya nemi daidai kuma ya roki Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi ikon aiwatar da daidai ɗin, sanar kuma ya tabbata akan wannan daidai ɗin. Kenan ya ƙunshi abu uku. Abu na farko, sanin abun da yake daidai, sa'annar nemar Allah ya maka muwafaka da ka aikata daidai ɗin, sa'annar kuwa bayan kana aikata daidai ɗin ka nema Allah Ta'ala ya ɗauki rayuwarka kana kan daidai. Waɗannan ababe uku, jama'a, ba ƙaramin abu ba ne addini. Sanin daidai yana da ka'idoji. Ni da kai ba za mu kira wannan abin da muke kai daidai ba ne sai idan Allah da manzonsa suka kiraye shi daidai ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Fastakim kama umirta wa man taba ma'aka wala tabghaw." Fastakim, ka saya kas ya Muhammad, kama umirta, kamar yadda aka umurce ka, wa man taba ma'aka, da wanda ya dawo ya bi tafarkinka, wala tabghaw, kar ka karkata akan tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala.
A wannan aya ɗin za ku ga Allah ya ba mu rukuni na istikamar guda uku a ciki. Allah ya ce masa fastakim, kaga ga umurni daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. To sai mu fahimci menene matsayin istikama a musulunci. Matsayin istikama, tsayuwa akan dokokin Allah Tabaraka wa Ta'ala, matsayinsa a musulunci wajibi ne saboda umarnin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Malamai suka ce kullu amrin sadara min Allahi aw rasulihi fa huwa wajibun illa ma dalla dalilu ala adami wujubiha bi karinatin muttasila aw bi karinatin munfasila. Duk umarni da ya zo daga Allah, to wannan umarnin yana nuna abun wajibi ne, sai dai in an samu wata dalili da ta nuna wannan abun ba wajibi ba ne, dalilin agwame yake da ayar ko kuma dalilin yana wani ayar na daban. To wannan da Allah ya ce fastakim, umarni Allah yi wa manzon Allah. Umarnin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a samu wani dalili da ya nuna wannan umarnin na nadab ba ne, na kwaɗaitarwa ba ne, umarni ne na wajibci. Da Allah ya ce masa fastakim kama umirta, ka sai kas yadda aka umurce ka. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da ya fito da safe, Abubakar radiyallahu ta'ala anhu sai ga fuskan manzon Allah, sai ga a gemun manzon Allah ga furfura har guda 19 sun fito. A jiya kuwa annabi bayi da wannan furfuran. Abubakar ya ce, ya Rasulallah, ka shibta, hakika ka yi furfura, kuma furfuran ya fito da gaggawa, ba mu iya ganinsa jiya da shekaran jiya ba, amma a yau sai gashi ka fito da furfura har guda 19 a fuskarka. Annabi ya ce masa, shayyabatni Hudun wa akhawatuha. Suratu Hud ita ta sa ni na yi furfura da ‘yar uwanta. Wannan aya da take cikin Suratu Hud, fastakim kama umirta wa man taba ma'aka wala tabghaw, wannan ayan ita ta sa furfura ya fito a jikina. Don ka dubi yadda annabi yake tsayuwa akan dokan Allah, amma ga wata doka, ga wata umurni ta soko daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai Allah ya ce fastakim, ka saya kas yadda muka umurce ka, karka kara kuma karka rage. Jama'a, duniya Allah bai yi wani mai darajar Annabi Muhammad ba. Allah bai yi wani mai kima da yake da kimar Annabi Muhammad ba. Duk duniya Allah bai taɓa halittar mutumin da wadda halittar da Allah yake jinjina wa halittar irin Annabi Muhammad ba. Hatta sunar Annabi Muhammad Allah yana kara wajen kirar sunan Allah a Kur'ani kakaf. Kur'ani tana da aya 6,666, amma daga farkon ayan Kur'ani har zuwa minal jinnati wan nas babu inda Allah ya kira annabi kira na cewa ya Muhammad, babu a cikin Alkur'ani, saboda kara da yake yi wa sunar Annabi Muhammad. Sai dai a Kur'ani akwai gurare guda huɗu da sunar annabi ya zo, amma ba da labari ake yi. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Allazi nuzzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Kaga waɗannan ayoyi guda huɗu su ne ayoyi da sunar Annabi Muhammad ya zo a ciki. Amma duk cikin Alkur'ani babu inda Allah ya kira shi kira kai tsaye ya Muhammad, babu inda Allah ya kira shi. Saboda me? Saboda darajar Annabi Muhammad a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai dai ka ji Allah ya ce ya ayyuhal muzammil kumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila ya ayyuhal muddassir Qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fa in lam taf'al fama ballaghta risalata, wallahu ya'simuka minan nas. Irin wannan kira Allah Tabaraka wa Ta'ala yi wa Annabi a cikin Alkur'ani saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da wannan girmamawan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Fastakim kama umirta," ka tsaya kas yadda aka umurce ka, "wala tabghaw," kar ka karkata, "wa man taba ma'aka wala tabghaw." Wannan aya ɗin da ta sauka, sai da furfura ya fita akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shi yake nuna mana ashe umurni bin dokar Allah, umurni da Allah ya yi wa Annabi istikama, wajibi ne ka nemi tsayuwa kan dokokin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Abu na biyu, a ayar ana nuna mana dokar Allah ba a karawa, ba a ragewa. Dokokin Allah taukifi ne. Dokokin Allah taukifi ne, ma'ana ba za ka kara ba kuma ba za ka rage ba. Abinda Allah ya ce ka yi, to shi kaɗai za ka yi, babu kari ba ragi. Idan ka kara, Allah ba zai karɓa ba, kamar haka in ka rage kuwa Allah ba zai karɓa ba. Abu na uku da ayar take karantar da mu, istikama dole sai ka san akan me kake. Wannan sanin abun kuwa ka gane Allah ne ya yi umarni, Annabi ne ya karantar. Idan ba Allah ba ne, ba Annabi ba ne, duk wani doka a duniya ana iya a taka shi, amma banda na Allah, banda na manzon Allah. Don idan aka taka ta, ba ta dawowa da alkhairi. Taka dokar Allah ba ta haifar da alkhairi. Shi yasa Allah ya ce, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard." Da mutanen alkaryun duniya, mutanen sassar duniya, biranen duniya, garuruwan duniya, kauyukan duniya za su tsaya akan dokar Allah, to da za mu buɗe musu kofofin albarkatu ta sama da kuma kofofin albarkatu ta kasa. To mafhumul mukhalafa na ayan, idan ko ba mu tsaya akan dokar Allah ba, mu bi dokokin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to Allah zai toshe kofofin albarkatu, sannan za a buɗe mana kofofin sharri. Allah ka sare mu. Idan kuka dubi duniya kuwa, sai da Allah ya buga misalai da su. Ka ɗauka daga Amalikawa waɗanda suka zo daga ‘ya'yan Annabi Adam, Amlik, waɗanda zuriya ce da suka yi doguwar rayuwa a bayan kasa, wadda har sai da suka kafa tarihi da ba a taɓa samun tarihi kafin su ba. A bayansu kuwa sai da aka shuɗe wasu zamuna kafin nan aka samu wata tarihi wadda ta kamanci nasu. Lokaci da Allah ya saukar musu da umarni, sai suka ki su bi wannan umarnin. Allah Tabaraka wa Ta'ala shafe su yayi a bayan kasa. Haka Ɗastawa da suka zo, ‘ya'yan Ɗasin, su ma da suka zo suka rayu a bayan kasa, suka kafa dauloli masu yawa. Allah ya ce, "To ga dokoki na ku bi." A wannan lokacin sai suka ki su bi dokar Allah, sai Allah ya shafe su a bayan kasa. Wabarawa su ma suka zo suka kafa daula mai ƙarfi irin daular waɗancan mutanen, amma a wannan lokacin ba su bi dokar Allah ba tabaraka wa ta'ala. Sakamakon haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shafe su a bayan kasa, ya kawo wasu mutane na daban. Judaisawa su ma suka zo, Judais suka zo suka rayu a bayan kasa, suka kafa daulolinsu masu yawa, wadda a wannan lokaci sai da suka yi daula mai tsawon gaske.
Amma da Allah ya ajiye musu doka suka ki su bi, sai ma Allah ya shafe su. A nan aka samu Adawa, su ma suka zo, su kan har suka yi fankama da ƙarfi, suka ce: "Man ashaddu minna quwwa? A duniyan nan gaba ɗaya waye zai nuna mana ƙarfi?" Saboda haka sai Allah ya share su a bayan kasa. A wannan lokaci aka samu waɗanda suke Ad, Samudawa. Samudawa su ma suka zo duniyar, su ma ba su bi dokar Allah ba. A wannan lokaci Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shafe su a bayan kasa. Waɗannan al'umma gaba ɗaya al'ummu ne da suka rayu rayuwa a wannan duniya, amma da suka ki su bi dokar Allah, suka ki su tsayu akan dokar Allah, sakamakon haka sai suka kalli mummunar sakamako. Ka ɗauki misali da mutanen Sham, mutanen ƙasar Saba'i. Mutanen Saba'i su ma sun zo sun rayu a duniya. Lokacin da kakanninsu da kakannin kakanninsu suka rayu a bayan kasa, suka bi dokar Allah Tabaraka wa Ta'ala, a wannan lokaci sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya azurta su da albarka ta bayan kasa, har ya kai ga sun samu ‘ya'yan itatuwa, sun samu lambunansu ya haɓaka, suka samu dukiya masu yawar gaske. Ya kai ga lambu da Allah ya ba su, babu abun da za a nema a cikin lambunansu a rasa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya." Hakika labarin Saba'i suna da aya, darasi mai zaman kansa, wadda duniya za su karanta su ɗauki karatu a ciki. Jannatani an yaminin wa shimal, mun sa musu lambuna guda biyu ta ɓangaren wato arewacin ƙasar da kuma wato ta ɓangaren wato kudancin kasan. Muka ce: "Kulu washrabu, kulu min rizqi rabbikum washkuru la." Ku ci daga arzikin da Ubangiji ya muku, kuma ku gode wa ni'imar Allah, ku bi dokokinsa. Baldatun tayyiba, ga kasa mai tsarki Allah ya baku, kasa lafiyayya mai albarka. Wa rabbun ghafur, ga Ubangijinku kuma wadda ya shirya don ya gafarta wa zunubanku. Fa'aradu, sai ku suka ki su bi wannan dokan Allah ɗin, suka fanɗare wa dokokin Allah. Wa arsalna alaihim sailal arimi, sai muka aika musu sail, wata ruwa, fashewar dam na Arim. Wa baddalnahum bi jannatayhim, wannan dam da suke tara ruwa, reservoir nasu na ƙasar, wadda suke shayar da waɗannan lambuna na kasan baki ɗaya, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya jarabe su, wannan dam ɗin sai ta fashe. Da dam ɗin ta fashe, ta tarwasa ƙasar gaba ɗaya, mutanen suka mutu, al'ummun suka shiga cikin tsaka mai wuya. A wannan lokaci sai Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce: "Wa baddalnahum bi jannatayhim", sai muka sanja musu wato da waɗannan lambuna guda biyu, jannataini, da wasu lambuna zawatai ukulin khamt, waɗanda suna da abincin a ciki, amma khamt, wadda abincin bayi da amfani a jiki, abincin kuma bayi da amfani a wato rayuwar ɗan adam baki ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Wa baddalnahum bi jannatayhim jannataini zawatai ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil, zalika jazainahum bima kafaru fa hal nujazi illa al-kafur." Allah ya ce sakamakon abun da muka musu na kafurcinsu ne, za mu saka musu da irin wannan sakamakon. Suna da arziki, mu ƙwace arzikin. Suna da lafiya, mu ƙwace lafiyar. Suna da wato saiɗara a kasansu, mu ƙwace wannan power, veto power da suke da shi, in ba domin kafurcewa dokokin Allah da suka yi ba.
Jama'a, wannan tarihin yana gaya mana cewa a sai duk lokaci da aka ce ga dokan Allah, sai ka ƙi ka bi wannan dokan, da ikon Allah za ka zo wata rana kana wayyo Allah, kuma Allah ba zai ji ka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mana a hadisi ingantacce, Annabi ya ce, la ta'murunna bil ma'ruf, ko ku yi umarni da kyakkyawa, wala tanhawunna anil munkar, ku yi hani ga munana, aw la yushikanna Allahu an yab'asa alaikum iqaba, ko kuma Allah ya aika muku wani uquba a kawukanku, summa tad'unahu, sai ku zo kuna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, fala yustajabu lakum, Allah ba zai amsa muku ba. Saboda haka, ‘yan uwana masu girma, bin dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala yana daga cikin manya-manyar sabuba da yake sababta mana zaman lafiya a ƙasa, yana kuma daga cikin manya-manyan sabuba da suke kawo mana more rayuwa na duniya ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gane. A gurguje, a gurguje, a ayan nan da Allah ya ce fastakim kama umirta, a wannan ayan za mu fahimci cewa a sai duk wani abin da za a nemi a yi istikama a kansa, sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala da manzon Allah suka yi umarni a kai. Ma'ana shine shari'a, shine addini na musulunci. Ka nemi istikama akan kai musulmi, Allah ya tabbatar da kai ka rayu kana musulunci, kuma Allah ya ɗauki rayuwarka kana musulmi. Wannan shine istikama na farko, saboda Allah ya yi alwashi a cikin Alkur'ani, duk wanda ya mutu ba a addinin musulunci ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirina. Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqq wa ja'ahumul bayyinat. Saboda haka ka rayu musulmi kuma ka mutu musulmi, wannan shine abu na farko da ya kamata ka roka. Shi yasa za ku ga annabin Allah, Annabi Yusuf alaihi salam, shi ma ya roki Allah ya ɗauki rayuwansa yana musulmi. Ya ce tawaffani muslima wa alhikni bis salihin. Ya Allah, ka ɗauki rayuwa na ina musulmi kuma ka kashe ni ina cikin musulunci, ka ɗauki rayuwa na ina musulmi kuma ka haɗa ni da wato salihan bayinka, su ne annabawa da siddiƙai da shahidai. Abu na biyu, a musuluncin, bayan kana musulmi, to a musuluncin ka nema Allah ya kashe ka akan tafarki da Annabi ya rasu yana kai. Ka nema Allah ya ɗauki rayuwarka kana akan tafarkin da Annabi Muhammad ya karantar, akan tafarki da Annabi Muhammad kuma ya bar duniya. Ta iya yiwuwa ka je kana musulunci, kai kana zaton kai musulmi ne, amma totally a sai ba irin abin da Annabi ya rayu a kai ba, ba a kai ka mutu ba. To shi ma hasara ne, jama'a. Wani musulmi ne amma bai yarda da kaddara ba. Musuluncinsa irin na Annabi ne? Ba irin ta Annabi ba ne. Don Annabi ya ce wa tu'mina bil qadar, wa tu'min bil qadar khairihi wa sharrihi. Sai kaga abu ta same shi, ciwon kai idan ya same shi, sai kaga ya garzaya wajen boka, ya ce wallahi ina ganin makwabci na wane shi ya yi min hannu, shi ya sa mini hannu. Kaga wannan idan ya mutu, kaga ba a tafarkin Annabi yake ba. Wata rana wani sahabin Annabi ciwo yake tsoro wadda ake kiranta wahina, sai ya ɗauki daga sai ya sa a hannunsa. Da ya sa daga a hannunsa, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ga daga a hannun shi.
Annabi ya ce masa, ma hazihi, mecece wannan kuma ka sa a hannunka? Ya ce, na sanya ta ne minal wahina, saboda ta kare ni daga annoba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inzi'ha fa innaha la taziduka illa wahana. Ka cire ta daga gare ka, saboda babu abun da za ta kare ka face rauni da kuma ci baya a rayuwarka. Saboda haka sai Annabi ya ce masa, law mitta wa hiya alaik ma aflahta abadan. Annabi ya ce, wallahi da za ka mutu wannan dagan tana jikinka, da har abada ba za ka taɓa rabauta ba. A wani riwayan Annabi ya ce masa, law mitta wa hiya alaika, da ka mutu tana jikinka, mitta ala ghairi millati Muhammadin, da ka mutu ba akan addinin Annabi Muhammad ba. Wannan sahabin Annabi ne, ga abin da Annabi ya gaya masa. To yau ya muke? Common ciwon kai, headache, ba ka yarda cewa Allah zai jarabe ka da ita ba. Kuɗinka ya ɓata, ka ce a'a, ai hannu aka yi maka. Duk abun da ya same ka, baka yarda Allah zai iya jarabtar ka ba. Kuma Allah ya ce, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashiri sabirina. Allah ya ce zai jarabe mu da mutuwar 'yan uwanmu, 'ya'yayenmu, matanmu da sauransu. Zai jarabe mu da tsoro, zai jarabe mu da nakasar arziki na kayan nomarmu, dukiyarmu da sauransu. Allah ya ce, amma ka yi albishiri ga waɗanda suka yi haƙuri akan ta wannan farki ɗin. Ta yaya ba za mu yarda da kaddarar Allah Tabaraka wa Ta'ala ba? Kuma mu yarda mana da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, la yaruddul qada'a illa du'a wa la yazidu fil umri illa albir. Sana'i'ul ma'ruf taqi masari'us su wa sadaqatu sir tudfi'u ghadabar rabb. Annabi ya ce, la yaruddul qada, babu abun da yake tunkuɗe kaddara mummuna idan ta tinkare ka, illa du'a, sai dai addu'a. To mu saya mu yi addu'a mana, Allah ka sare mu daga miyagun ayyuka, sai kaga Allah ya sare ka. Don Allah ya ce, iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa alal arsh. A cikin wannan addu'an Allah ya ce, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Saboda haka ka roki Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan ka roki Allah, Allah zai amsa addu'arka. Amman yujibul mutarra iza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa a ilahum ma Allah. Saboda haka wannan abin da ya shafi kaddara, jama'a, idan ka dawo ɗayar ɓangare ɗin, in ka dubi mu'amalar mu a cikin gidanmu, za ka ga ba irin mu'amalar Annabi da matansa a gidansa ba ne. Mu'amalar mu a cikin gidajenmu, za ka ga ba irin mu'amalar Annabi da 'ya'yansa ba ne. Mu'amalar mu a guraren kasuwancinmu, gonakinmu, shagunarmu, gwajajen sana'unmu da 'ya'yanmu, ma'ana waɗanda suke mana hidima, za mu ga ba irin na Annabi ba ne. Mu'amalar mu tsakaninmu da makwabtanmu, za mu ga ba irin na Annabi ba ne. Hatta tafiyarmu ba irin na Annabi ba ne. Tufafinmu ba irin na Annabi ba ne. Kaya da muke sakawa ba irin na Annabi ba. Maganarmu ba irin na Annabi ba. Kasuwancinmu ba irin na Annabi ba. Gwamnatinmu da muke kafawa ba irin na Annabi ba. Duk abun da muke yi a duniya ba irin na Annabi ba. Kaga wannan ba yadda za a yi ka yi da'awar tashi a cikin al'ummar Annabi gobe kiyama, saboda ka khalafa wa Annabi. Kuma Allah ya ce, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Kenan 'yan uwana, za mu fahimci cewa tsayuwa akan tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala, bayan ka nemi istikama, Allah ya tabbatar da kai, A cikin musulunci, ya ɗauki rayuwarka kana musulmi, to a musuluncin ma ka nema tafarkin da Annabi ya rayu a kai, kuma tafarki da Annabi ya yi wafati ya bar duniya a kai. Don akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, inna hadhihi milla, wannan musuluncin nawa da na zo da shi, wannan musuluncin da Allah ya aike ni da shi in zo muku da shi, sataftariku ila 73 firka, sai ta rabu ƙungiya ɗaɗɗaya har zuwa kaso 73. Annabi ya ce kulluha finnar, dukkanin ƙungiyoyin wuta za su tafi. Annabi ya ce illa wahida, sai dai ƙungiya guda ɗaya kacal. Annabi ya ce, sai sahabbai suka ce, wa ma hiya ya Rasulallah? To wace jama'ar ne wadda za su tafi aljanna ɗin nan? Annabi ya ce, ma kana ala misli ma ana alaihi yawma wa ashabi. Su ne jama'ar da suke rayuwa akan irin abin da nake rayuwa da ni da sahabbaina a yau. Ni da kai mun san lapses ɗinmu, mun san inda muke yi ba daidai ba. Ka duba mu'amalarka, kana yi irin na Annabi Muhammad? Aikinka kana yi irin na Annabi? Ibadanka irin na Annabi kake yi? Idan ba irin na Annabi ba ne, ka dawo zuwa ga tafarkin Annabi, don shi ne hanyar tsira. Allah ya ce, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. In kuna son Allah so na gaskiya, ya ku musulmai, to ku bi ni, ku bi annabinku, yuhbibkumullahu, don in kuka bi Annabi sai Allah ya so ku. Kenan istikama, in ka nema Allah ya tabbatar da kai a musulunci, to sai ka nema kuma a musuluncin ma akan tafarkin da Annabi ya mutu, akan tafarkin da Annabi ya bar duniya a kai. Shine sunnonin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnonin khalifunsa shiryayyu. Annabi ya ce, alaikum bi sunnati wa sunnata khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyun, addu alaiha bin nawajis. Akan al'amurarmu duka wadda muke yi, idan kaga kana yin sallah, kana sallah farillai, ka sai da addu'a, Allah ka tabbatar da ni akan sallah batunka, wa shukurika, da gode wa ni'ima da ka mini, wa husnu ibadatika, da kyautata bauta da nake yi. Kaga istikama kenan, a inni, Allah ka taimake ni. Jama'a, Allah ya taimake mu yadda muke musulmai. Allah ka taimake mu, ka mana baiwa da rayuwa cikin musulunci. Allah ka mana baiwa, ka mana alfarma. Allah ka mana gata da mutuwa a cikin musulunci. Allah, idan za ka tashe mu a kiyama, Allah ka tashe mu musulmai. Gaba magana ta ta ƙarshe, menene za su taimake ka gwajar ka samu istikama akan tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala? Me za su taimake ka gwajar ka samu istikama akan tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala? Abu na farko shine ikhlasi. Duk abun da za ka yi, to ka sa Allah a ranka, don Allah za ka yi. Duk abun da kuwa kai ba don Allah ba, ka sani ƙarshensa wayyo Allah ne. Kullu amrin awwaluhu la lillah fa akhiruhu inna lillah. Duk abun da farkonsa ba don Allah ba ne, to ƙarshensa wayyo Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana duk abun da kake yi domin Allah, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai taimake ka kuma za ka iya tabbata a kayinsa. Shi yasa Allah Ta'ala a Kur'ani ya umurce mu a ayoyi daban-daban, a ayoyi da yawa. Allah Ta'ala ya ce, fa'budillaha mukhlisan lahuddin, sai ya ce, ala lillahi dinul khalis. Ka bautata wa Allah kana mukhlisan, kana mai sarkake lahuddin, addini a gare shi. Sai Allah ya ce, ala, Ku saurara, lillahi dinul khalis, addini da aka yi ta da sarkakakken niyya, to ita ce na Allah. Duk abin da aka yi ba da sarkakakken niyya ba, ba na Allah ba ne. Allah ya ce wa ma umiru, ba mu umurci mutane ba, illa liya'budullah, face su bauta wa Allah, mukhlisina, suna masu sarkake lahuddina, addini a gare shi. Saboda haka duk abun da kai ba don Allah ba, Allah baya so. Shi yasa yana daga cikin sharaɗin karɓan aikin bawa sai ya yi abu biyu. Abu na farko, ka yi don Allah. Abu na biyu kuma, ka yi bisa koyi da manzon Allah. In ka yi domin Allah amma aka nemi aikin nan Annabi bai karantar ba, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Idan ka yi Annabi ya karantar, ka yi koyi da Annabi, amma ba don Allah ba, don a ce kai ustazu ne, akaramakallahu ne, wallahi Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa wani hadisi na Idrisul Khawlani, Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu shi ma ya rawaito wannan hadisi. Annabi ya ce awwalun nasi yuqda yawmal qiyama, farkon mutum uku da za a yi musu hisabi gobe kiyama, rajulun istushhida, mutum ne da ya je gwajar yaki, aka gwabza yaki na musulunci da shi, ya yi shahada a gwajen. Sai Allah ya ce masa, katalta, ka je ka yi yaki, ka kashe, an kashe ka, don waye kai wannan aikin? Sai ya ce qataltu fik, na yi yaki ne don kai ya Allah. Sai Allah ya ce kazibta, karya kake yi, qatalta likai yuqal laka shuja faqad kil. Ka yi yaki don a ce kai jarumi ne, to an faɗi kai jarumin, to ladarka ya wuce haka, ku tafi da shi wuta. Sai a zo da rajulun sakhi, mutum da ya kashe dukiyansa wa addini, ya gina makarantu, ya gina asibitoci, ya gina gurare, ya tura ɗalibai karatu, ya tura wane Makka, ya tura wane umra, amma ba don Allah yake ba. Idan yayin yana zuwa majalisa ya ce ai ni na yi gwaje kaza, ni na yi masallaci kaza. Sai a ce masa ka kashe dukiyarka don waye? Anfaqt, ka kashe dukiyarka. Sai ce ya Allah, na kashe dukiya na ne don kai, don du addininka ta ɗaukaka. Allah zai ce masa kazibta, karya kake yi, ka kashe don a ce kai mai taimakawa addini ne, kuma an faɗa, ladarka ya wuce daga haka. Fa zuhiba bihi ilan nar, sai a tafi da shi zuwa wuta. Wa rajulun, sai mutum na uku. Mutum na uku shine rajulun ta'allama ilma wa allamahu, ya koyi ilimi ya koyar, ya yi shekaru masu yawar gaske yana koyar ilimi, ya zauna gaban malami kaza ya yi karatu, ya zauna gaban malami kaza ya yi karatu, malamansa ba za a irga ba, ya ba da lokaci da yawa ya karantar, ɗalibi kaza ɗalibinsa ne, ɗalibi kaza ɗalibinsa ne, ɗalibi kaza ɗalibinsa ne, shi ya buɗe makaranta kaza, shi ya koyarwa ne kaza. Ta'allama ilma wa allamahu, ya koyi ilimi ya koyar. Sai Allah ya ce masa ta'allamta ilma wa allamtahu, ka koyi ilimi ka koyar don waye? Sai ce Allah, na koyi ilimi na koyar don kai. Allah ya ce ba don ni ka koya ba, ba don ni ka koyi ilimi ba, ka koya don a ce kai malami ne, ka karantar don a ce kai malami ne. Fakat kila, an faɗa, ladar naka ya kare a nan. Allah ya karɓi ayyukarmu, Allah ya karɓi ayyukanmu. Duk wanda zai koyi ilimi ya koyar ba don Allah ba, Allah ba zai karɓi aikinsa ba. Allah ba zai karɓi aikinsa ba. Ka koyi ilimi, ka ɓata lokaci, ka karantar, ka yi rubutu a cikin littattafai, amma ba don Allah ba, don cimma wata manufa taka ta kanka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ba zai karɓa ba, fa zuhiba bihi ilan nar, sai ya tafi da shi zuwa wuta. Wannan shine haɗarin mutum ya yi abu ba don Allah ba tabaraka wa ta'ala. Allah ya karɓi ayyukanmu. Allahumma taqabbal a'malana saliha. Allahumma la tu'akhizna bima fa'alna wa la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Abu na biyu da zai taimake ka gujar ka tabbata akan tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala shine nemar ilimi din, shine nemar ilimi na addinin Musulunci. Ka nemi ilimi na addinin Musulunci don ka gane ina ne gaskiya yake, ka bi gaskiyar, ina ne bata yake, ka bar wannan hanya na bata din. Don Allah ya ce, "Famaza ba'dal haq illa dalal." Me yake bayan bata idan kuka bar shi face, me yake bayan gaskiya idan kuka bar shi face bata? Saboda haka ana nemar ilimi ne ba don a samu daraja kawai ba, ana nemar ilimi ne saboda in gane gaskiya kuma don in bi gaskiyar. Ba don a ce ni malami ba, ba don in yi kaurin suna a duniya ba, ba don kuma in zamanto wani abu a faɗin duniya ba. Ina nemar ilimi ne don in gane me Allah ya umurce ni, me Allah ya hane ni, abin da ya umurce ni in aikata, abin da ya hane ni kuma in nesanta. Wannan shine maksad na nemar ilimi. Idan ka nemi ilimi, to za ka gane abu kaza da ake faɗa gaskiya ne, abu kaza kuwa da ake faɗa ba gaskiya ba ne. Ka duba abun da yake faruwa a mu a yau. Za ka ga malami ne da sunan malantaka na Musulunci zai fito boldly a duniya zai ce bai yarda da hadisai da aka yarda da su shekara 1000 baya ba. Malamai da suka rayu daga karnin can zuwa yanzu kenan ba su da wannan ilimin, shine kadai Allah ya masa wannan ilimi din? Daga sahabban manzon Allah wadda Annabi ya rayu da su, ya ci tuwo tare da su, ya aure daga gare su, ya aurar musu, aka ce su ba sahabban Annabi ba ne, kuma ana da'awa da sunar ilimi a mimbari na masallaci, masallaci da Annabi ne ya karantar. Haba jama'a, me zai fitar da mu daga wannan kangin? Wallahi sai ilimi na addini, kuma ilimin sai ta cakuɗanyu da ikhlasi domin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Abu na uku da zai taimake ka gujar ka samu istikama shine addu'a. Ka dinga yin addu'a, Allah ka tabbatar da ni akan tafarki madaidaiciya. Abu na huɗu, a gurguje ana nuna min lokaci. Abu na huɗu shine wato rashin kwaɗayin duniya, gujewa hawan nafs, bin son zuciya. Don son zuciya tamkar kamar gunki ne. Allah ya ce, "Afamanittaba'a hawa, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu fa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'dillah." In ka riƙe son zuciyarka, Allah bai yi alkawarin zai shiryar da kai ba. Shi yasa Annabi kansa yana addu'a, yana ce, "Allah ka sare ni daga hawan muttaba, bin son zuciya da ake bi." Shi yasa Allah ya ce, "Fa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'awa." Wanda ya kiyaye bin son zuciyarsa, ya bi tafarkin Allah Tabaraka wa Ta'ala, to aljanna ita an makomansa. Ni da ku Allah ya ba mu aljanna, ya sare mu daga wuta. Allahumma arzuqna aljannata wastajirna minan nar. Allahumma adkhilna aljannata wa ajirna minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa nastajiruka minan nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هذا هو ما عندي وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah saka wa malam da alkhairi.
Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu amfana daga abun da muka jiyo daga bakin Malam Hamza. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon tsayuwa akan abun da yake daidai. 'Yan uwa musulmai, mun ji karatu akan istiqama. Istiqama, istiqama, sansan muhimmancinsa. Allah da kansa ya sauko wa manzo. Malam ya karanta mana ayan nan, lallai Allah ya ce masa da ya tsaya a inda aka umurce sa. Malam ya karanta mana wannan ayan shine wastaqim kama umirt. In dai manzo sallallahu alaihi wasallam aka turo masa irin wannan sako, ina ga mu kuma bayin Allah? To dole ne yan uwa musulmai mu nemi ilimi domin rayuwa akan addinin musulunci irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata. Idan muka kasance ba ilimi, za mu rayu ne tankar matattu a doron kasa, kuma ba zai taɓa haɗuwa ba mai ilimi da mara ilimi. Ilimi wajibi ne mu neme shi sabida mu samu mu sayar da addininmu kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata. Idan muka rayu babu ilimi, nan gaba za mu kasa gane wanne ne asalin addini irin na manzo sallallahu alaihi wasallam. Abun da zai kawo wannan kuma har a kai ga irin wannan matsalan shine rashin a tashi a nemi ilimi. Yan uwa musulmai, ba a girma wa neman ilimi kuma ba a mata kankanta. Idan aka tashi nema, duk lokacin da aka tashi nema, wallahi za a same ta. Duk yadda ɗawainiya da iyalai suka maka yawa, idan ka tashi kana samun harafi ɗaya ko biyu ko uku ko aya ɗaya, wallahi wata rana sai ka ba da mamaki. Akwai sahabbai da yawa wadda musulunta suka yi a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya kai ga suka koma karatu suna yi har suka zama malamai, wasu ma ake karɓo hadisi daga wajensu, kuma da fararen gemu suka fara wannan karatu. Saboda haka yan uwa musulmai, mu ji tsoron aiwatar da abun da za mu je mu kasa amsawa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi ƙoƙarin samo hujja da za mu kuɓutar da kanmu, wadda ba komai zai kawo wannan hujjan fa face ilimi. Yan uwa musulmai, idan muka yi ilimi za mu amfani kuma mu samu mu tsaya akan addini wadda yake daidai. Idan baka da ilimi, za ka dawo kaman bol ne, wannan malamin ya zo ya buga ta nan, wannan malamin ya zo ya buga ta nan, wannan ma ya zo ya buga ta nan. So abun da yake batar da mutane shine wallahi rashin ilimi. Idan aka yi ilimi, to za a samu daidaito akan abun da ya shafi addinin Islama. Abun da ya kai ga wasu malaman da ake ganin tabbas ko yaro ne mai shekara 6 wallahi ya san suna kan bata, shi kuma yana kiran kansa a matsayin malami, har kuma yake da mabiya, miliyoyin mabiya a cikin ƙasar nan namu, wallahi rashin karatu ne. Idan ka yi karatu, tacaccen karatu, za ka san abun da ya kamata kuma za ka san abun da bai kamata ba. Wannan shine malam ya jawo hankalinmu a kai. Daga ƙarshe, insha Allah, za mu ba da ta'aliki wa Malam Hussein Musa, wadda zai yi ta'aliki na minti 10 insha Allahu. Jama'a, sai a yi haƙuri, za mu ɗan ja lokaci, za mu ɗan kara minti 10 wadda Malam Hussein Musa Dubu zai gabatar da ta'aliki akan karatun Malam Hamza Sa'id Bakari. Masha Allah, Malam, bismillah, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta musulunci zuwa gare mu duka, ina mai farin ciki haɗuwa da waɗannan fiskoki masu albarka a cikin wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokaci. Kuma shi Malam Hamza da ya gabatar da wannan darasi, Allah saka masa da alkhairi. Dukkan abin da ya kamata ya faɗa ya riga da ya faɗa.
Sannan kuma ɗan uwa Alhaji Ibrahim shi ma ya zo ƙara ta'aliki. Duk abin da ya kamata shi ma in faɗa, sun riga da sun faɗa. Lallai a maudu'i da Malam zai taɓo, wato maudu'i ne wanda yake yana da faɗi ƙwarai da gaske, ma'ana istiqama. Kun ji dai ya karanta wannan aya da ke cikin Suratul Hud da Allah ya maɗaukaki sarki ke cewa fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka, ma'ana ka tsaya daidai kamar yadda aka umurce ka da waɗanda suka bi ka a tare da kai, ka tsaya daidai da wannan aya. Kamar yadda shi Malam Hamza ya faɗi ɗazu cewa Sayyidina Abubakar ya tambayi manzo Allah da ya ga furfura a kansa, me yasa, ya aka yi kuma furfura ta fito ma gabanin lokacin furfura ta zo? Sai ke ce shayyabatni Hudu wa akhawatiha, ai ita Suratul Hud da yan uwarta su da suka sa ni furfura. Me ta ce yan uwarta? Su ne kamar Suratul Alhaqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa, da kuma Alqari'atu malqari'a, da kuma iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kaziba khafibatur rafi'a, zuwa ƙarshe. Ma'ana ayoyin da suke magana akan tashin alkiyama da tsayuwa da za a yi a gaban Ubangiji gobe kiyama, da irin yadda zukata za su kwankwatsa, ma'ana saboda tsoro da firgici da wannan razani, da kuma ce da manzon Allah da aka ce fastaqim kama umirta, ka tsaya daidai kamar yadda aka umarce ka, ma'ana ya tsaya akan iyaka da aka zana aka ce ya tsaya akai, kada ya ƙetara, kada ya ja baya, kada ya ƙetara. Wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da shi ya tsaya kamar yadda aka umarce shi. To ina ga wanda yake ba manzon Allah ba? Ina ga wanda yake kai mabiyi ne, mai bi ne? Domin ba za ka ce Allahu akbar ba sai da ka ji daga bakin manzon Allah ne ya ce Allahu akbar. Baka san rako'in sallan azahar raka'a huɗu ne ko raka'a huɗu ne na sallan la'asar ko raka'a biyu ne sallan asubahi, da yadda ake sifa na sallah, sai da ka jiyo daga manzon Allah aka karantar da kai yadda manzon Allah ya zo yi. Shi kansa manzon Allah bai tashi yin sallah da ya je karɓo ba fa, sai da Allah ya aiko masa mala'ika Jibril alaihi salam ya wuce gaba ya zame masa limami, sai ke kwaikwayon sallah daga mala'ika Jibril alaihi salam domin kada ya kauce kan umurni da Allah maɗaukakin sarki ya bashi. To ina ga wanda ko ba manzon Allah ba? Ashe duk mutumin da zai yi abun da ba karantaswa ba ne na Alƙur'ani mai girma, ba kuma sunna ne na manzon Allah ya bi ba, ya bi kenan son zuciyarsa, ya bi ma'ana ya ɗauki son zuciyarsa ita ce abun bautarsa. Kamar ayan da malam zai karanta ɗazu cewa afara'aita man ittahaza ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi wa khatama ala sam'ihi wa basarihi wa ja'ala ala basarihi gishawa. Haka ne Allah madaukakin sarki ce ba ni labari don gani da wanda ya riki son zuciyarsa ita ce abun bautarsa, ya maishe da ita Allah, ya saki layi, bai bi abin da Allah ya faɗa ba, bai bi koyaswa irin na manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ba, ya bi son zuciyarsa. Amma yana da ilimi fa, Allah ya ce yana da ilimi, sai Allah ya ce wa adallahu Allahu ala ilimi, yana da ilimi sai Allah ya batar da shi. Kada ka rudu, kada kai mamaki ka ga wani babban malami ga rawani, ga babban alƙibba, ga kaza ga kaza, ka rudu da shi, malam yana yi ni ma bari in bi kafan shi. A'a, ka tsaya ka ma'ana kan daidai abin da malam yake yi din daidai, karantaswa ce Allah ya faɗa. Idan kuma a cikin Alƙur'ani ya ja aya ko ya karanta ma ya fassara, to sai ka bibici fassaran nan shine ya fassara da kansa ko kuma daga ina ya samo fassara ɗin, daga wajen magabata wanda suka gabaci shi ko daga ina ya samo. Mun san ba a gina addini da tunani na ƙwaƙwalwa ko da son zuciya, a'a, ana yi ne da ilimi. Wani malami na cewa al'ilmu qala Allah qala Rasulu qala sahabatu laysa bitamwihi ma nasbuka lil ilmi safahatan bainar rasuli wa bainar ra'ayi fakihin. Idan aka ce ilimi ita ce za a yi addini da ita, to ita ce abin da Allah ya ce. Idan Allah ne ya faɗi abin to ka bi, sannan kuma annabi ne ya faɗa ya tabbata hadisi ne wanda yake ingantacce, to ka bi. Kuma ita sunna muqabilul lil biɗa, tana cin karo ne da biɗa. In aka ce wannan sunna ne, koyi ne da annabi, To tana ɗaukan bidi'a ta murkushe shi, ta yadda shi a fili, a waje kenan. Sannan kuma ita ce maganan Annabi ko aikin Annabi ko abin da aka yi a gabansa ya tabbatar da aiki ɗin, ita ce sunna. To ka tsaya daidai. Allah madaukakin sarki na cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi." Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku wuce gaba ga Allah da manzansa. Abinda Allah bai faɗa ba sai ku yi kakkan ba, ku yi garaje, ku ce haka ne, addini ne, a yi ta, sai kuma ku ɗaura mabiya a kai, lalle a yi, kuma ba Allah ba ne umarni da shi ba, ko manzan Allah bai yi umarni da aikin ba, ba aikinsa ba ne, kuma bai yi umarni da shi ba, maganarsa ba ce, kuma sai ka bi ka ɗaura mutane a kai. To wannan ba addini ba ne. Amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya faɗi sakamakon waɗanda suka tsaya akan daidai, suka bi umarnin Allah, sakamakonsu ita ce aljanna. Tun kafin ma su mutu, lokacin da mala'iku za su sokon musu su karɓi rayuwarsu, suna musu albishiri da aljanna. Allah madaukakin sarki na cewa: "Innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wal akhirah wa fil akhirah." Allah madaukakin sarki yake cewa lallai waɗanda suka ce Ubangijinmu, abin bautanmu, mahaliccinmu, wanda yake kula da renonmu shine Allah. Allah ya ce bayan da suka yi tauhidi, ma'ana suka kaɗe, ma'ana suka ce Ubangijin shine Allah, summa staqamu, sai suka tsaya daidai kamar yadda aka umarce su, suka tsaya akan hanya daidai kamar yadda aka umarce su. Allah ya ce lokaci da za a karɓi rayukansu, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku na sauko musu a wannan lokaci, suna ce da su: "Allah takhafu, kada ku ji tsoro dangane da abin da za ku bari a baya, dangane da abin da za ku fuskanta a gaba na lahiranku mai kyau ne, aljanna ce, ni'ima ce aka tanada muku. Wala tahzanu, kuma kada ku ji baƙin ciki dangane da abin da za ku bari a baya." Hatta zuriyarsu sai Allah ya alkinta musu. Duk mutumin da ya tsaya akan daidai, ‘'ya'yanka da matanka da yaranka sai Allah ya alkinta su, ya ɗaura su akan daidai, sai ya zamana ba za ka ji baƙin ciki da damuwa ya yara zuriyanka za su kasance bayanka ba. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu. Sai Allah ya ce: "Wa abshiru bil janna." Sai a ce da shi za a buɗa masa ya ga masaukinsa a aljanna, a nuna a ce wannan naka ne, wannan naka ne, duk wa'annan ni'imomin da ka gani nan taka ce, kana so ka shiga? Sai ya ji farin ciki, ya ji daɗi, ya ce yana so ya shiga. Sai a ce to ba za a shiga ba sai an karɓi rayuwarka. Sai ya gayyaci mala'iku ya ce a karɓi rayuwarsa, a karɓi rayuwarsa. An gane ko? Sai a ce: "Wa abshiru bil janna", albishiri da shigan aljanna. Waɗanda suka tsaya akan daidai kenan. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ambaci waɗanda suke wuce gona da iri, ba sa tsaya akan daidai, da sunansu azzalumai ne. Allah maɗaukakin sarki ke cewa: "Tilka hududullah fala ta'taduha wa man yata'adda hududullahi fa ulaika humuz zalimun." Allah ya ce wa'ancan dokoki ne na Allah, ku tsaya akan ta daidai, kada ku kauce wa dokokin Allah. Amma Allah ya ce duk wanda ya kauce wa doka na Allah, to lallai waɗannan su ne azzalumai. Saboda haka shi ya sa sahabbai, saboda taka tsantsa da bin umarni na Allah da bin sunna na manzon Allah, ba su yadda su yi abin da ba shi ne manzon Allah ya yi ba. Wani lokaci manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, zai shiga masallaci, suka shiga tare, sai suka ga manzon Allah ya tobe takalmansa, su ma sai suka tobe nasu takalma. Sai aka yi sallah dukkan su ba takalma, manzon Allah ba takalma, su ma ba takalma, aka yi sallah. Da aka gama sallah sai manzon Allah ya tambaye su: "Na ga kun cire takalma, me yasa kuka cire takalma?" Sai suka ce: "Ai ya Rasulullah, mun ga kai ma ka cire takalma ka, shi yasa muka cire tamu." Saboda bin manzon Allah da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci Umar bin Al-Khattab ya zo yana wucewa tare da sahabbai a bayansa. Da ya iso wani wajen dutse, sai ya kewaya dutse ɗin. Suka tambaye shi: "Me yasa kai haka?" Sai ce: "Lokacin da muka zo muna wuce a wannan waje, na ga manzo Allah ya kewaye dutse, shi yasa ni ma na kewaye dutse."
Wani lokaci kuma yana dawowa, sai ya zo karkashin wata itace, sai ya kwanta, sai ya kirkiro bacci, sai ya baccin a wajen. Da aka tambaye shi me yasa, sai ce na ga manzon Allah da ya zo nan ya yada zango a nan yayi bacci, shi yasa ni ma sai na yi bacci a nan. Saboda taka tsantsa da bin sunnan manzon Allah da koyi na manzon Allah. To kai, ina ga kai kace kai son zuciya zaka bi? Saboda kurewar lokaci gaskiya, a wannan maudu'i muka ce na da faɗi gaskiya, saboda haka za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladarsa, abinda muka yi kuskure kuma a ciki, Allah ya gafarta mana. Wannan masallaci kuma Allah ya musu albarka da tsayuwa da ƙoƙari da kuke yi. Allah taimake ku akan wannan tsayuwa da ƙoƙari da kuke yi ɗin nan. Allah kuma ya ɗaura ku akan daidai, Allah kuma ya muku albarka, Allah taimake ku a cikin al'amuran ku gabaki ɗaya. Allah ta da zuriyanku da yaranku kuma cikin ilimi da kuma tsayuwa akan daidai. Allah taimake. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine takaitaccen nasiha daga a bakin Deputy Director Hisba Adamawa, Malam Hussaini Musa Dubu, insha Allahu. Daga wannan ne muka zo ƙarshen wannan muhadara. Ko akwai Malam Musa zai yi? Za mu ba wa Daraktan Hisba minti 2 ya yi jawabi, insha Allahu, sai a kira sallah, a yi sallah. Wannan malam sunan shi Malam Musa Abdullahi Musa, wanda shine daraktan wannan haɗaka na Hisba, insha Allah. Wassalamu alaikum.
Masu mana alkhairi da yawa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abin da ya kamata a ce akan wannan maudu'i an kammale, ni ba abin da zan yi sai dai in yi abin da ake cewa ƙaƙale da Hausa. Daga cikin ayoyin da na samu na ji cikin wannan muhadara, zan iya faɗan ayoyin kaɗai. Na ji aya guda cikin Suratul Fussilat kan aya ta 30, wanda ya magana yanzu shi ya sauka, innal ladhina amanu, innal ladhina menene? Qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wannan kan aya ta 30 cikin Suratul Fussilat, wanda ta yi magana kan istiqama. Shi mai jawabi na farko ya karanta mana aya cikin Suratul Hud, shi ma ina tuna aya daidai kan aya ta 112, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadghaw innahu bima ta'maluna basir. Ina ji haka ayan take cikin Suratul Hud. Kaga waɗannan ayoyi su ma suna nuni zuwa gare shi. Sannan an karanta hadisai da yawa da suke gwada mana abin da yake wato istiqama. Ni cikin minti 2 da aka bani, abin da zan faɗa shine, na ɗaya, istiqama baya kankama har sai idan bawa yana yin addu'a. Kana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsayar da kai akan wato tafarki madaidaiciya. Shi yasa kuma alhamdulillah mafi yawan musulmai suna yin wannan addu'a, tunda suna cewa ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To kaga kenan mutum yana addu'a Allah subhanahu wata'ala ya daidaita shi, ya saita masa, ya gyara masa, ya gwada masa hanya madaidaiciya, hanyar da take ba wanda suka yi guluwi ba, ba wanda suka yi kusuri ba, ba wanda Allah ya fishi da su ba, ba batattu ba. Su ne Yahudu tuba babu, da 'yan Nasara babu ilimi. To babu ɗaya daga ciki da mu muke nema, muna neman miƙaƙƙiyar hanya, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimuna min qablu wa fi hadha. Lalle tafarkin Annabi Ibrahim alayhi salam. To idan aka samu addu'a, an samu mataki na ɗaya.
Na biyu shine albasira. Albasira bi ma'ana al'ilmu, shine a samu ilimi. Duk yadda kake ƙoƙarin ka samu istiqama, in baka samu ilimi ba, ba zai yiwu ba. Domin malam yanzu ya gaya mana, zaka zama kaman ƙwallo ne, in an buga ta nan, an jima a buga ta can, baka da matabbata. Ilimi yana gwada cewa bawa zai samu abin da zai yi wato kula da shi ko zai guiding din shi da Turanci. Abu na uku shine wato a tsayuwa akan inda aka umurce ka. Wato akwai yadda za ka yi idan mutum misali yanzu ana lokacin isha ya shiga, za a yi sallan isha, sai mutum ya raka'a biyar a matsayin sallan isha, to ya wuce abin da aka umarce shi. Ko mutum ya ce bari ya raka'a uku, ya kasa abin da aka umarce shi. To za ka tsaya inda aka umarce ka. Wannan na uku kenan. Na huɗu shine kin bin son zuciya. Ga son zuciya, ga abin da shari'a yake kira, to sai ka yi wato abin da shari'a yake kira, yana sa shine istiqama din. Ka ƙi bin son zuciya saboda ka tabbatar cikin karatuttukan kuma duk an bayyana wannan. Kenan waɗannan suna daga cikin karikicen ginin istiqama. Dole a samu wato sannan kuma a yi wato kira akan hanyan. Duk sanda kake kai, ka yi kira a kai. Abu na biyar kenan, ka yi kira zuwa ga a tsayu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da nassin ayan Qur'ani da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu. Sannan kuma wato ballighu anni walau aya. Za ka yi kira zuwa ga ayi istiqama, shine addinin Allah din. Kenan wannan ya gwada mana cewa istiqama shine abin da yake tsayar da bawa wajen dogewa akan addini. Akwai wata ƙa'ida ta malaman usul wanda Abdullahi bin Abdulaziz ibn Baz ya ambata lokacin da ɗalibin shi wanda ake kiransa Dr. Sa'id Al-Qahtani, mawallafin littafin Hisnul Muslim kuma mawallafin littafin Qurratu Uyunil Musallin, ya ambaci wata ƙa'ida mai tsawo sosai, amma zan faɗi ƙa'idan a Hausa. Wanda yake so kuma in ya koma cikin wannan littafi da na ambata ya kawo ƙa'idan. Ya ce ba wai rashin istiƙama ba ne mutum a gan shi yau yana yin wannan nau'i na ibada, gobe a gan shi yana yin nau'i na ibada. Wannan ba shi ne ake nufin rashin istiƙama ba. Misali, azkar sun zo da sigogi mabambanta, azkar na safe da azkar na yammaci da wadda ake yi yayin shiga ko fita da sauransu. Akwai azkar da suka zo da lafuza mabambanta. Ba wai ka yi tanawu'i a cikin waɗannan su ne ake nufin rashin istiƙama ba. Aka ce istiƙaman shine ka koyi nau'uka na addu'o'i da wasu ibadu, yau idan ka yi wannan, gobe ka yi wannan. Misali, sallah na shafa'i da witiri da ake yi, hadithi ya tabbata za ka iya raka'a uku kana kai sallama. Sannan kuma ga hadisan da suka tabbata za a yi raka'a biyu a yi sallama, kana a yi raka'a guda a yi sallama. Kenan tanawu'i a cikin wannan baya nuna rashin istiqama. Malamai suka ce yin wannan ma shine istiqama din. Kar ka zamo wato rigid a cikin addini. Shi yasa Umar ibn Khattab ya samu wani yayi karatu, ya ce kai, ya kake karatu kake bata wato lafuza ko sauti ko yanayi na karatu? Zo mu je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka zo gaban Annabi, Umar ya ce ya kamo wani mai laifi. Aka ce karanta, ya karanta. Annabi ya ce hakaza unzil, haka aka saukar da Alqur'ani. Ya ce ya Rasulullah, ni fa ga yadda nake karanta. Annabi ya ce karanta, ya karanta. Annabi ya ce hakaza unzil, haka aka saukar da Alqur'ani din. Kenan tanawu'i a ƙira'a ko a wani ibada ko a addu'a, wannan ba wai shine rashin istiqama ba. Istiqama shine a same ka kayi abin da yake da dalili. Wani yayi tambaya, an kira sunan wani bid'a wanda ba zan kira sunan bid'an ba, ya ce a gaya masa ina aya, ina hadisi da ya haramta wannan bid'a. Sai dai a kawo aya ko hadisi. Kuma mutane suna yin ta'annuti, ku yi haƙuri a tambayoyi. Wani ma ya yi tambaya ya ce wai a gaya mishi ina aya, aya yake so, wai ayan da ta ce a bar gemu, aya yake so. To shine na ce a fahimtar da muke da shi addini shine ina ma mutum zai tambaya, ya yi tambaya da faɗi, amma sai ya kuntata tambaya ce wai aya yake so. Kenan da za a gaya mishi hadisi baya so, inda za a gaya mishi ijma'i baya so, inda za a gaya mishi kiyasi baya so. Kenan wato ba wai hujja ne ka zo ka tare da tambayar ka da wani abu da kake so ka tabbatar a addini ba. Innama za ka yi tambaya ne domin maslahar addini.
Kuma kar mutum ya yi wani abu saboda ya ce zai ƙure wani ko ya ga cewa ya fi wani iyawa. A addini babu wannan. Istiqama shine mutum ya tsayu akan addini kamar yadda aka umurce shi. An samu tafsirin ma'anan istiqama daga Abubakar Siddiq, an samu ma'anan istiqama daga Umar ibn Khattab, an samu ma'anan istiqama daga Usman bin Affan, an samu ma'anan istiqama kalma iri ɗaya tare da Ali ibn Abi Talibin da shi da Ibn Abbasin, sun bayar da ma'ana iri ɗaya. Kenan wato istiqama yana da bigire, amma an riga an tattauna kan istiqama. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu istiqama da ni da ku da kuma sauran wato musulmai baki ɗaya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, ya nuna mana ɓata ɓata ce ba mu ikon guje mata, ya datar da mu, ya raba mu da son zuciya, ya nuna mana abin da yake shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da haƙiƙanin abin da Allah yake da nufi akan mu, mu bayi mu aikata shi, abin da yake kuma sharri da ɓata ne Allah ya ƙwace mu, ya kuɓutar da mu daga cikin shi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk da malam ya zarce lokacin da aka bashi, yana neman afuwa daga wajen al'umma. Wannan kuma daga nan ne muka zo ƙarshen wannan muhadara insha Allah. Jama'a, sai a mana haƙuri da lokaci da muka ja, duk da dai wasu daga cikin jagororin masallacin sun ce za a iya kaiwa har da minti 20 ma, amma a iya haka ma Allah sa mu dace da abun da malaman nan suka karantar da mu. Allah maɗaukakin sarki ya dacar da mu, ya tara mu a gidan Aljannatul Firdaus. Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ɓata ya ba mu ikon kauce mata. Subhanakallahumma wa bihamdik. Daga ƙarshe, insha Allah gobe muna da muhadara. Hisba Adamawa tana da muhadara a bayan makabarta da masallaci da yake wajen marigayi Sarkin Baburawa Shaibu Amerika, a wajen masallacin Alhaji Nasiru marigayi insha Allah. Ina ji can ne ko? A nan insha Allah. Na'am, masallaci da yake bayan makabarta, tsohon makabarta dai insha Allah, na bayan asibiti. Insha Allah a can za a gabatar da muhadara gobe, wanda insha Allah wannan haɗaka na Hisba tana bi masallatai masallatai wadda da yawa an kawo mata takardun gayyata na ta je ta gabatar da muhadarori irin wannan, wanda za mu ɗauki kaman sati ɗaya ko sati 2 muna biye-biyen wannan takardu da ake buƙata insha Allah ta'ala. Duk inda aka je kuma za a gabatar da inda za a yi gobe insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Lokaci kuma as usual kaman yadda aka yi wannan, tsakanin mangariba da isha'i. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.